Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a sabon bidiyo a tashar Arewa Flix. A yau a cikin wannan bidiyon mun kawo muku jerin jaruman Kannywood maza da mata waɗanda suka kasance suna da wasu yarukan, wato asalinsu ba Hausawa ba ne. Sai ku biyo mu tun daga farkon wannan bidiyo har ƙarshe domin ganin waɗannan jarumai ɗaya bayan ɗaya tare da asalin ƙabilarsu ko kuma in ce asalin yarukansu. Kamar da muka sani, masana'antar Kannywood masana'anta ce mai faɗi da ta tara mutane iri-iri daban-daban, waɗanda suka zo wasu daga wasu ƙasashen, wasu kuma daga sassa na Afirka, wasu kuma daga garuruwa da ke kewayen Najeriya. Hakan ya sa masana'antar ta haɗa mutane yaruka daban-daban iri-iri, al'adu, ƙabilu iri-iri. Hakan ya sa muka kawo muku wannan bidiyo domin kawo muku jaruman da suka kasance ba Hausawa ba ne a masana'antar, wanda sun kasance suna da wata ƙabila. Sai ku biyo mu tun daga farkon wannan bidiyo a ƙarshe domin ganin su ɗaya bayan ɗaya tare da ƙabilunsu. Za mu fara da jaruma ta farko, wato Halima Yusuf, wadda aka fi sani da suna Halima Atete. Halima Atete tsohuwar jaruma ce kuma mai farin jini sannan mai matuƙar ƙwazo a masana'antar Kannywood, wadda ta shigo masana'antar Kannywood ne tun a shekarar 2012. Wadda ta yi fina-finai da yawa a masana'antar wadda sun haɗa da Ƙona Gari, Asalina, Ɗakin Amarya, Ashabul Kahfi, Wata Rayuwa da dai sauransu. Jarumar ta kasance ba Bahaushiya ba ce, ta kasance 'yar ƙabilar Kanuri ce. Sai jarumi Alhassan Kwalle, wanda aka fi sani da suna Baƙin Wake, wanda shi ma tsohon jarumi ne a masana'antar Kannywood, kuma yanzu ya kasance yana daga cikin iyaye a masana'antar, wanda yanzu ake shigowa masana'antar ta ƙarƙashin umarninsu. Jarumi ne shi ma wanda ya fina-finai da yawa a masana'antar Kannywood wanda suka haɗa da Basa da Gidan Yari, Halimatu Sadiya, Juyin Sarauta da dai sauransu. Jarumi Alhassan Kwalle ya kasance Kanuri ne shi ma, wanda ya kasance ba Bahaushe ba ne. Sai jaruma Ainawa Ade. Ainawa Ade tsohuwar jaruma ce a masana'antar Kannywood mai farin jini sannan mai matuƙar ƙwazo sosai da sosai a masana'antar, wanda ta yi fice a musamman a shekarun baya, wanda ita ma ta jima a masana'antar kuma ta yi fina-finai da yawa a masana'antar wanda sun haɗa da Ƙawayen Amarya, Oga Abuja, Doya da Manja da dai sauransu. Ita ma jarumar ta kasance Yoruba ce, wadda ita ma ta kasance ba Bahaushiya ba ce ba. Sai kuma jaruma Maryam Musa Waziri, wadda aka fi sani da suna Maryam Waziri. Ita ma tsohuwar jaruma ce a masana'antar Kannywood kuma fitacciya, sannan kuma jaruma mai farin jini sosai da sosai. Wadda ita ma ta yi fina-finai da yawa a masana'antar Kannywood wanda sun haɗa da Yaƙin Mata, 'Yan Zamani, Muguwar Mace, Labari Na da dai sauransu. Asalin jaruma Maryam Waziri ta kasance 'yar ƙabilar Tangale ce. Sai jaruma Hauwa Waraka, wadda ita ma fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kano, wadda ita ma ta karɓi lambobin yabo sosai da sosai. Jarumar jaruma ce wadda take da farin jini sosai da sosai sannan take da ƙwarewa a fannoni da dama a masana'antar. Wadda ita ma ta yi fina-finai da yawa kamar irin su Katanga, Ƙona Gari, Gidan Badamasi, Waraka, wanda a nan ne ta samo sunanta na Hauwa Waraka. Jaruma Hauwa Waraka ita ma ta kasance asalinta ba Bahaushiya ba ce, ta kasance Fulani ce ita. Sai jarumi Salisu S. Fulani. Salisu S. Fulani jarumi ne a masana'antar Kano wanda shi ma ya tashi musamman a shekarun baya. Duk da yanzu tauraruwarsa ta ɗan yi kaɗan, sai dai ɗan ɓullar fitowar shi da aka gani a shiri mai dogon zango na Alaƙa. Jarumi Salisu S. Fulani ya jima ana damawa da shi a masana'antar Kannywood, kuma jarumi ne shi ma wanda ya yi fina-finai da yawa a masana'antar Kannywood wanda suka haɗa da Jaruma, Ƙawayen Amarya, Yanayi, Wutar Kara, Ana Barin Halak, Halimatu Sadiya da dai sauran fina-finai da yawa da jarumin yi. Jarumin shi ma ya kasance ba Bahaushe ba ne, wanda shi tun a sunan shi ma an bayyana cewar a wace ƙabila yake. Ya kasance shi ma dai ɗan ƙabilar Fulani ne. Sai jarumi Sani Musa Danja. Sani Danja shi ma fitaccen mawaƙi ne kuma jarumi a masana'antar Kannywood, wanda sun shafe shekaru da dama ana damawa da su a masana'antar, wanda sun kwashe shekaru aƙalla sama da shekara 25 a masana'antar ana damawa da su. Kuma shi ma ya yi fina-finai da yawa a masana'antar wanda suka haɗa da 'Yar Agadas, A Cuci Maza, Bani Adam, Budurwa, Duhun Daji, Sani Nake So da dai sauransu. Ya kasance Sani Danja Shi ma ba Bahaushe ba ne, ya kasance Yoruba ne shi. Sai kuma jaruma ta gaba, wato Mansura Isa. Mansura Isa fitaccen jaruma ce kuma tsohuwar matar Sani Danja, kuma ta daɗe a masana'antar Kannywood ana damawa da ita, wadda ta yi fice sosai da sosai, kuma har yanzu duk da bata masana'antar, ta kasance har yanzu ana yawo da sunanta a masana'antar. Ita ma Mansura Isa ta yi fina-finai da yawa a masana'antar Kannywood wanda suka haɗa da 'Yan Mata, Gurnani, Jarumai, Zazzaɓi, Turaka da dai sauransu. Ita ma jaruma Mansura Isa ta kasance Yoruba ce, ita ma ba Bahaushiya ba ce ba. Sai kuma daraktan fina-finai, wato Sadiq N Mafia. Sadiq N Mafia fitaccen darakta ne a masana'antar Kannywood wanda ya jima yana ba da umarnin fina-finai da yawa wanda suka yi kyau sosai kuma suka shahara a masana'antar. Jarumin shi ma ya kasance ɗan ƙabilar Igbo ne, ba Bahaushe ba ne ba. Sai jaruma Hajara Usman. Hajara Usman fitaccen jaruma ce wadda ta shahara a matsayin fitowa a matsayin uwa a cikin fina-finai, wadda ita ma ta shafe shekaru masu tsawo a masana'antar ana damawa da ita kuma tana taka rawa a masana'antar. Wadda ta fito a cikin fina-finai da yawa wanda sun haɗa da Rabin Jiki, Muradi, Ɗan Sarki, Zaman Gida, Waraka, Gida da Waje, Rigar Mutunci da dai sauransu. Jaruma Hajara Usman ta kasance Fulani ce ita, wadda a siffarta ma kana gani za ka iya gane cewa Bafulatana ce. Sai jarumi Abdul Amart, ko in ce darakta kuma furodusa a masana'antar Kannywood wanda aka fi sani da suna Mai Kwashewa. Abdul Amart ya ba da umarni da kuma shirya fina-finai masu tarihi sosai da sosai da kuma tashe a masana'antar Kannywood ɗin. Kuma ya shahara sosai da sosai a fannin directing da kuma yin producing a masana'antar Kannywood. Wanda shi ma Abdul Amart ya kasance Banufe ne shi, wato ɗan ƙabilar Nufe. Sai jaruma Rahama Hassan. Rahama Hassan fitacciyar jaruma ce kuma yanzu za a iya kiranta tsohuwar jaruma domin ba ta masana'antar. Ta ba da gudunmawa sosai da sosai a masana'antar Kannywood ɗin kuma ta taka rawa. Sannan kuma ta yi tashe a lokacinta na shekarun baya. Wanda ta yi fina-finai da yawa wanda sun haɗa da Addini ko Al'ada, Gaskiya Dokin Ƙarfe, 'Yan Uwa, Bahijja da dai sauransu. Jaruma Rahama Hassan ita ma ta kasance ba Bahaushiya ba ce, ta kasance 'yar ƙabilar Yoruba, wato Bayarabiya ce ita. Sai kuma jaruma Maryam Gidado, wadda ita ma fitaccen jaruma ce a masana'antar Kannywood, kuma ita ma yanzu za a iya kiranta da suna tsohuwar jaruma domin yanzu ba ta cikin masana'antar. Ta yi fina-finai sosai da sosai a masana'antar Kannywood kuma ta yi tashi, wanda ta sanadiyar tashin da ta yi har an samu suna daga cikin wasu fina-finai da ta yi kamar Babban Yaro, wanda ana kiranta suna Maryam Babban Yaro. Ta yi fina-finai kamar irin su Ƙona Gari, Munafikin Mata, Ragowar Yaƙi, Bin Gyal, Muƙaddari, Ragaya da dai sauransu. Jarumar ita ma ta kasance asalinta ba Bahaushiya ba ce ba, ta kasance ita ma Bafulatana ce. Sai jaruma Maryam CTB. Maryam CTB fitacciyar jaruma ce wadda ta ƙware a matsayin fitowa a matsayin mahaifiya a cikin fina-finai Kannywood. Wadda ita ma jaruma ce wadda har ila yau ana damawa da ita a masana'antar Kannywood kuma ta ba da gudunmawa tun a shekarun baya kuma har zuwa yau. Wanda ita ma ta yi taka rawa cikin fina-finai da yawa kamar irin su Tsintacciyar Mage, Duniya Makaranta, Babban Gari, Uwata Ce da dai sauransu. Jaruma Maryam CTB ta kasance ita ma ba Bahaushiya ba ce, ta kasance 'yar ƙabilar Kanuri ce. Sai kuma daraktan fina-finai, wato Hassan Giggs. Hassan Giggs tsohon darakta ne a masana'antar Kannywood wanda ya ba da gudunmawa sosai da sosai a masana'antar wajen yin daraktan ɗin fina-finai da suka ba da darasi sosai kuma suka nishaɗantar sannan suka wa'azantar, musamman a shekarun baya. Duk da yanzu ya ɗan yi ƙasa da ba da umarni a cikin fina-finai duba da yanayin cewar yanzu an dawo series, shi kuma bai ba da muhimmanci a wannan fannin ba. Hassan Giggs ya kasance shi ma Bayarabe ne, wato Yoruba ne, ba Bahaushe ba ne shi ma. To wannan kaɗan kenan daga cikin jaruman da suka kasance ba Hausawa ba, mun jero muku su tare da su da ƙabilun da suke, ko kuma in ce tare da yarukansu. Muna fata kun ji daɗin wannan bidiyo, kar ku manta ku danna subscribe sannan ku like akan wannan bidiyon. Mun gode, sai ma da kuwa bidiyo na gaba. Bisalam.